Bismillahir Rahmanir Rahim. Saɓanin tunani. Kashi na 8. Yau kimanin wata 2 kenan da rasuwar mahaifina a ranar Juma'a da yamma. Yana ƙoƙarin tsallaka babban titin da ya raba tsakanin Badiko da Ɗan Mani. Motar Dangote ta buge shi. Mun shiga tashin hankali sosai don mun rasa majingina. Jin labarin mutuwar mahaifinmu ya sanadiyar tashin ciwon zuciyar mahaifiyata. Ranga-ranga muka ɗauke ta muka kai ta asibiti. Bayan 'yan gwaje-gwaje, likita yake sanar da ni ciwon ya yi tsanani sosai, ta yadda dole sai an yi mata aiki, sakamakon daɗewa da ciwon ya a tare da ita. Ya sanar min ana buƙatar kuɗi kimanin 200,000. Na razana ƙwarai da jin ya ambaci wa'annan maƙudan kuɗaɗen. Don tun da uwata ta haife ni, ni ban taɓa ganin sa a zahiri ba. Jawabin likitan ne ya dawo da ni daga guntuwar sumar da na yi. Ya ce min ana buƙatar su da gaggawa, don zuciyarta tana gab da fashewa, wanda hakan ke nuni da za a iya rasa ta a cikin kowane lokaci. Bayan likita ya gama min jawabin, jiki a saɓule na miƙe na fito, ƙafafuna na neman gaza ɗaukar gangan jikina. Hankalina a tashe, na nufi gurin ogana, na sanar mai da halin da muke ciki. Sosai ya taya ni jimami. Ya tambaye ni akan mahaifinmu bai bar mana komai ba? Na girgiza kai ina tunanin ko akwai wata kadara da za a iya siyarwa. A iya tunanina ban ga wani abin da za a iya siyarwa ba, sai gidan da muke ciki ne kawai abin da muka mallaka. Na girgiza kai, zuciyata na bani shawarar kada in sake in siyar da abin da ya rage mana a rayuwarmu. Dan idan na siyar ba za mu samu matsuguni ba. Ɗaya ɓangaren na zuciyata ke ƙalubalantar sashin da ya hana ni siyar da gidan. Saboda wai Bahaushe ya ce ranar biyan buƙata rai ba a bakin komai yake ba. Haka na nufi gidan mu hankali na a tashe. Maganar likita na taimaka amsa kuwa a cikin kunnuwana. Na goge hawayena ina ƙara yin sauri don ganin na cimma inda na nufa. Ina cikin tafiya na haɗu da abokina. Ya sha gabana yana tambaya ta ko lafiya nake tafiya kamar zan kifa? A gurguje na yi masa bayanin halin da ake ciki, yayin da fuskata take bayyana tsantsan damuwa. Babi na 7. Cikin jimanta halin da mama take ciki, ya ce na zo mu gwada wata sa'a, mu je ofishin wani bawan Allah wanda kowa ya san shi wajen taimakon mabukata, musamman marayu da marasa ƙarfi. Kuma dama yakan ziyarci asibitoci don kai taimako. Na ji wani abu ya tsarga min zuciyata. Na ja hannunsa ina faɗin, dan Allah abokina, dama akwai ragowar mutane irin ku a duniyan nan? Ya ja hannuna muka ƙarasa gefen titi, muka tare a daidaita sahu muka hau, nan ya faɗa masa inda zai kai mu. Ba mu ɗauki lokaci ba muka kai gurin. Bayan mun sauka ya biya mi a daidaita sahun, ya kama hannuna muka shiga cikin babban ma'aikatar. Ya nuna min inda zan je daga inda yake. Ni hamdala cikin zuciyata na kalli abokina, na ce masa mu je mana. Ya dariya ya ce ai iya nan zai tsaya. Ya ce na shiga, duk yanda muka idan na dawo zai tuntuɓe ni a gida. Yake ce min lokacin zuwansa aiki yayi, ya san mutane suna can suna jiransa. Amma idan na fito kawai mu haɗu a can ɗin. Muka yi sallama da shi na sake masa godiya, na juya ina kama hanyar shiga ciki. Ina zuwa bakin gurin, newa mai kula da ƙofar gurin bayani akan ina neman Oga Ahmad. Ya sanar min da baya nan. Har na juya zan tafi wani a gurin yake tambaya ta lafiya dai ko? Dan ya ga kamar a ruɗe nake. Na sanar masa halin da ake ciki. Ya ban shawara akan na nemi Salim, tunda da shi da Ahmad ɗin duk abu ɗaya ne. Na roƙe shi ya shige min gaba akan na samu na ga Salim, dan ina cikin damuwa. Shiga ciki yayi, bai jima ba sai gashi ya dawo ya ce min wai in shiga. Ina shiga na gan shi zaune cikin wata katuwar kujera ta alfarma, da system a gabansa yana ta sarrafawa. Na sallama na ƙarasa inda yake. Ya amsa yana nuna min gurin zama, sannan ya miƙa min hannu muka gaisa. Kaina a ƙasa na fara shaida masa abin da yake tafe da ni. Ya jinjina kai yana tashi daga kan kujerar da yake zaune, ya fara tattare kayan gabansa. Ya ce min mu je mota mu ƙarasa magana a can. Na miƙe na bi bayansa muka sauka ƙasa. Gefen zaman direba ya nuna min ya ce in shigo. Na shiga na zauna, ya kalle ni ya ce zan maka duka abin da kake buƙata, amma da sharaɗi. Kuma idan har ka ji magana da zan faɗa to tabbas sai ka aikata. Ban sare ba, na ɗauka ko aiki zai ɗauke ni na kuɗin da zai bani. Amma sai ya yi shiru, ya ce mu tafi asibitin ya ga yanayin jikin mamana. Na gaya masa sunan asibitin muka nufi can. Muna shiga ɗakin muka same ta a kwance bata san waye yake kanta ba. Haka muka fito, ya sake duba na bayan ya jingina da jikin motar. Maganar da ya faɗa ne yasa na ɗago da sauri na dube shi. Zan baka aiki amma mai sauƙi ne idan ka ɗauke shi a haka. Amma fa yana da hatsari. Idan ka so zaka iya bayyanawa duniya ta sani, amma ka sani halin da zaka shiga ba kai kaɗai zai shafa ba har da ahalinka. Na yi shiru ina nazarin wani irin aiki ne wannan. Tuno da halin rayuwa ko mutuwa da uwata take ciki, yasa ne sauri na ce masa dan Allah ya gaya min wani irin aiki ne. Bai yi ƙasa a gwiwa ba yake ce min akwai wasu yara guda biyu tare za mu yi aikin da su. Aikin kuma shine zai kira ni na zo ofis gobe insha Allah da rana in same shi, akwai wanda zai nuna min a kansa za mu yi aikin. A iya tunanina ba wani abu ba ne mai wuya. Hakan yasa na ce Allah ya kai mu. Ya yi min sallama ya juya, ni ma na koma cikin asibitin.
Ina shiga likita ya kira ni yake shaida min an biya wa mahaifiyata kuɗin aiki. Zuwa nan da minti 30 za su shiga da ita. Na murna sosai. Take na kira layin Salim ina ta masa godiya don na san shine da wannan aikin. Na miƙe cike da jin daɗi na tafi gurin aikin abokina. Na gaya masa duk yanda muka yi. Shi ma ya min murna sosai. Ya ce ai kada na damu in dai dan ya ce zai bani aiki ne, ai ba wani abu ba ne. Kila ma kakata ce ta yanke saƙa. Ya ce min insha Allahu alheri ne ya haɗa ni da shi. Da ni da abokina sai murna muke. Haka na baro shi na koma asibiti. Muna zaune aka yi wa mamana aiki aka fito da ita. Washe gari tun da wuri na shirya na tafi asibiti. Ina zuwa na samu ƙanwata muka ɗan zanta. Na sake duba jikin mamana, alhamdulillah sauƙi ya samu. Na yi mata sallama, na gaya mata wanda ya taimaki mama ne ya kira ni, ya ce in same shi a ofis, don haka ni na wuce. Dan ya shaida min akan lalle gobe in zo ofis in same shi. Ƙanwata ta yi min addu'a sosai, ne mata sallama na bar asibitin, na kama hanyar ma'aikatarsu. Ban ɗau wani lokaci ba na isa gurin cike da murna. Ina zuwa aka yi min iso cikin ofis ɗin, su biyu na samu a zaune suna hira. Bayan mun gaisa da su, ya dubi Ahmad da yake zaune a gefensa, ya ce mai ga wannan yaron, insha Allah za mu ɗauki nauyin karatunsa. Mahaifinsa ya rasu a bakin titi, wanda kwanaki aka ce mota ta bige shi. Ahmad ya ce ayya, ya dube ni yana tambaya ta meye matakin karatuna. Na shaida masa iya sakandare na tsaya, kuma na zana WAEC. Sosai fuskarsa ta nuna tausayina, ya sa hannu a aljihu ya ɗauko 20,000 ya bani, ya ce idan an kwana biyu Salim zai neme ni. Cike da murna na zube a gurin ina ta godiya. Na miƙe muka yi sallama na dawo asibiti, ina sake gode wa Allah da ya haɗa ni da waɗannan mutane masu cike da abin alheri. An yi abin da kwana biyu sai ga kiran Salim ya shigo wayata. A lokacin ina zaune da ƙanwata a cikin asibitin da mahaifiyarmu take kwance. Na ɗaga wayar baki na ɗauke da sallama muka gaisa. Yakubu ya kira sunana, na sake amsawa. Ya ce ka same ni a gidana da ke Gwamna Road, za mu tattauna a can. Na amsa masa da to yallaɓai. Ya mun cikakken kwatancen da zan gane, muka tsaye da magana akan zan same shi idan an yi sallar isha'i. Da daddare na shirya bayan na yi sallar isha'i. Na samu mai mashin ya kai ni ƙofar gidan, tunda a bakin hanya gidan nashi yake. Ban sha wata wahala ba ina zuwa mai gadi ya min iso, bayan na gaya masa sunana. A falo na same shi a zaune, gabansa da laptop yana duddubawa. Muka sake gaisawa, ya miƙo min lemo na amsa, na masa godiya. Ya koma gurin zamansa yana ce min kaga gida ni kaɗai ko? Me taya ni zama ta kusa zuwa? Ka san ƙanwar Ahmad zan aura nan da wani lokaci kaɗan. Na dariya ina mamakin yadda ya sake da ni har yake ban labarin wani ɓangare na rayuwarsa. Allah ya kai mu lokacin yallaɓai, na bashi amsa ina murmushi. Yakubu ya kira sunana. Yana faɗin zan gaya maka abin da za ka yi min a cikin 'yan kwanakin nan, wanda ba kai kaɗai za ka yi ba. Abin da ya sa na sa ka a ciki saboda na fi son ku yi aikin ku uku. Abin da za ku aikata ba wani abu ba ne idan muka sa shi a mizanin hakan. Amma idan muka canza mai manufa da kuma buɗe abin ga kowa, to akwai matsala gagaruma, wadda duk wanda ya yi yunƙurin yin hakan, to fa kamar yadda ya faɗi a baya ne. Ba mutum kaɗai za ta shafa ba har da ahalinsa. Na nuna maka Ahmad, so aikinka a nan shine, idan kun je da yaran za ka buɗe musu ƙofar gidan, kai ne za ka riƙe makulli a hannu, su kuma za su ƙaddamar da sauran aikin. So kar in ji ko in gani, gobe za ku haɗu a gidan na irin wannan lokacin za ka dawo. Idan ka zo zan sanar da ku ranar aikin da kuma sauran aikin da za ku yi. Na ji hanta ciki na ta kaɗa a take, gumi yana neman rufe ni. Mamaki nake, wannan wani irin aiki ne? A ce duk lokacin da zai ambace shi sai ya jaddada min baya son a bari wani ya ji. Lalle kowane irin aiki ne tabbas yana da hatsari sosai. Ganin yanayi na kamar ina tuhumarsa, ya sa ya waigo yana faɗin. Haba saki ranka mana, wannan fa ba wani abu ba ne, sai dai ka san komai yana son sirri. Akwai wani aiki wanda jami'an sirri ke yi, shi nake so na kai ku, kuma ka san ba a barin kowa ya sani. Yanzu wani gwaji za a yi muku, daga nan idan an kwana biyu zan neme ku. So wannan sirri ne ba a faɗan shi ga kowa, sai lokacin sanarwar yayi kowa zai sani. Na sauke ajiya zuciya ina hamdala ga Allah tunda ba wani mugun abin zami ba. Ganin na saki raina ya sa ya miƙe ya ɗauko min kek da juice. Ya ce gashi in yi guziri, ne masa godiya na miƙe. Har na kai bakin ƙofa ya kira sunana. Na waigo, ya ce in zo in amshi kuɗin mota da wanda zan siya wa mama lemu, shi ma zuwa anjima zai shigo ya sake duba jikin nata. Ne masa godiya sosai, ya ban 20,000, na baro gidan na koma asibiti. Ina zuwa na miƙa wa ƙanwata ledar lemon. Zuciyata na ban shawara in gaya wa abokina. Wata zuciyar na hana ni saboda yadda Salim ya nuna min abin sirri ne. Gara dai in yi shirin, idan lokacin bayyana abin yayi sai kowa ya sani. Washe gari kamar jiya, haka na sake kamo hanya, zuciyata ta zaƙu da son jin wani abu za mu aikata. Ina shiga falon kamar jiya yana zaune, sai dai yau ba shi kaɗai ba ne, tare da wayannan na gansa. Muka gaisa, na koma ɗaya kujerar da ba kowa na zauna. Ya miƙe ya shiga cikin ɗaki ya ɗauko wata farar leda.
Gabanmu ya zo ya juye ta. Wuƙa ce sai mukulli da wani abin shaƙa a cikin gidansa. Hannu ya kai ya miƙo min mukullin, na sa hannu na karɓa. Ya sake miƙa wa ɗaya wuƙar, shi ma ya karɓa, sai ɗayan da ya bashi abin shaƙa. Na zuba ido ina kallon ikon Allah. Yakubu, na ji ya kira sunana, yana faɗin, "Wannan mukullin gidan ne. Kai ne zaka buɗe gidan bayan mai gadi ya taho gurina. Idan mun shiga yanzu zan ɗauko maka wata guduma, da ita za ka yi amfani ka fasa wayar wanda kuka je gurinsa. Bayan ka min transfer miliyan 2 a cikin account ɗina, ga PIN nan, ga kuma account number ɗina a jikin wannan takardar. Ya rage naka ka haddace ko kuma ka je da katin. Su kuma sauran aikin nasu ne, ba ruwanka. Ka je kai shiri, zan iya kiranka a kowane lokaci in gaya maka inda za ka same su. Mutumin ya mana 419 ne, ya kwamushe mana kuɗaɗe masu yawa. So ta wannan hanyar muke so mu dawo da kuɗinmu, yanzu za ka iya tafiya." Miƙewa ne masa sallama na baro gidan, cike da tsammanin kiran Salim a kowane lokaci. Haka na kwana sake-sake, in kwance wannan ɗaura wannan. Haka dai na dinga yi. Mun yi haka da kwanaki 2 sai ga kiran shi, yana shaida min inda za mu haɗu da rana. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, na shirya cike da zillimi. A daidai inda ya kwatanta min ɗin na same su, sai dai babu shi a ciki. Suka kalle ni suna faɗin, "Mu je ko?" Na bi bayan su muka shiga cikin unguwar su Ahmad. A ƙafa muka wuce gidan sannan muka tsaya. Da yake unguwa ce ta manyan mutane, babu kowa a cikin layin sai kukan tsuntsaye. Daga inda muke muka hango mai gadin gidan ya fito ya miƙi layi. Ai kuwa sauran suka ce, "To yanzu aikin ka zai fara. Mu je, ga gidan can mai gadi ya fita." Na bi bayan su da sauri muka ƙarasa ƙofar gidan. Na zura makulli da sauri na buɗe muka shiga. Hanyar ɗaki na ga sun nufa, ni ma na bi bayan su bayan na kulle gidan. Bankaɗa labulen ɗakin suka yi, muka ga mutum tsaye ya juya baya. Ƙoƙarin waigowa yake amma wannan ya fesa abin da aka bashi. A take faɗi yana kallon mu sama-sama. Ji ne gabana ya faɗi ganin Ahmad ne kwance a gabanmu. Mamaki fal raina nake kallon su. Ahmad ne fa kuke wa haka? Ko dai ba nan gidan aka aiko mu ba? Ɗayan ya ce min, "Za ka aikata abin da aka saka ka? Ko sai kai ma ka bi sahunsa yanzun nan?" Hannu na rawa ne sauri na kai hannu na jikinsa. Na zaro wayarsa. Na sa password ɗin da Salim ya bani na buɗe wayar. Na transfer zuwa account ɗin da ya rubuta min a jikin takardar. Ina gamawa na rurrutsa wayar. Layi ya faɗo, na ɗauka na sa a aljihuna. Sannan na zare ATM ɗinsa, wanda babu wanda ya san na ɗauki layi da ATM ɗin. Na miƙe na koma gefe. Jin ya saki ƙara ya sa na waiga da sauri, sai gani ne wannan ya lima masa wuƙa a ciki. Jikina ya hau kyarma lokacin da na ga Ahmad yana kakari, alamun rai zai fita. A gigice nake faɗin, "Wa ya ce muku ku kashe shi? Ba iya kuɗi ya ce a tura mai ba?" Ya nuna na gefensa. Wannan ne ya dube ni yana faɗin, "Kai aikinka daban, mu ma namu daban. So kai shiru ko kai ma mu bi ta kanka." Ina kallo ɗayan ya ɗauki remote ya kunna TV, ya ƙure ƙara sosai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Banda mutuwar mahaifina da na ga gawarsa kwance, sai ta Ahmad ce ta biyu, wanda ina ji ina gani suka dinga soka mai wuƙa a jikinsa, har sai da ya daina numfashi. Na fito harabar gidan sannan su ma suka fito, na sake kulle gidan. Muka haura saman layin. Muna kallo motar Salim ta shigo layin. Daga baya muka ga mai gadi shi ma ya dawo. A wannan wurin muka rabu, kowa ya kama gabansa. Tunda na koma gida na kasa zaune na kasa tsaye, zuciyata sai bugawa take. Shin me yasa Salim zai sa a kashe Ahmad? Ina nan ina wannan tunanin abokina ya shigo, yake sanar min an kama matar Ahmad wayanda suka taimaka min. Wai ta kashe Ahmad. Na saki salati ina tambaye shi a ina ne. Bidiyon da yake yawo a TikTok ya ciro ya nuna min. Ai kuwa nan na ga gidan Ahmad ya bayyana, cike da jami'an tsaro da 'yan sanda. Ta gefe kuma Fatima ce da tsohon ciki an saka mata ankwa. Ganinta da ciki yasa idona ya ciko da hawayen tausayinta. Wace irin rayuwa za mu jefa wannan matar? Ya za mu da haƙƙin uwa da ɗan da yake cikinta? Idan an yanke mata hukuncin kisa, mu ma fa muna da hannu dumu-dumu a ciki. Na ƙara furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a fili. Ina ƙoƙarin danne zuciyata, dan bana so abokina ya gane halin da nake ciki. Ina jiyo abokina yana wasafo irin rashin imanin mata, musamman da ya tsaye da bidiyon inda na jiyo ana faɗin ta kashe shi ne don cimma burinta na auren ɗan uwanta. Na miƙe ina faɗin Allah ya kyauta, dan idan na ci gaba da zama to zan iya gaya wa abokina halin da ake ciki, wanda furta hakan yana daidai da zuwan tawa rayuwar ƙarshe. Na shiga ɗakina ni kaɗai na yi shiru, ina lalubo layin wayar Ahmad a cikin aljihuna da ATM ɗinsa. Na musu ɓoyo mai kyau don a jikina ina jin za su yi min amfani. Na lalubo wayata na kunna data. Labarai kala-kala na dinga cin karo da su akan faruwar wannan al'amari. Babu abin da ya fi bani mamaki kamar yadda na yi karo da bidiyon Salim, yana bayani akan wai Fatima ce ta kashe mijinta. Tausayinta ya kama ni, musamman da na danganta abin da cewa idan ƙanwata ce yaya zan ji a raina. Jin alamun shigowar saƙo ya sa na ɗauki wayata da sauri na duba. Alert na gani na ₦2 miliyan Salim ya turo min.
A madadin farin ciki sai na ji gaba ɗaya na tsani kuɗin, ko ganin su bana son yi. Tunda wannan abin ya faru ban sake jin Salim ba, sai bayan an yi addu'ar bakwai, ya neme mu mu duka, ya sake ja mana kunne sosai, akan duk wanda ya bayyana wannan magana to fa lalle shi ma zai tafi inda Ahmad ɗin ya tafi. Damuwa, takaici, nadama, da na sani, babu irin abin da ban yi ba. Saboda idan na tuno inda nake ganin Fatima tana kuka akan lamarin nan, sai in ji hankalina ya tashi. Tambayar kaina nake, me yasa mutane suke saba tunaninsu? Ta yaya za su ɗora wa mata laifi, alhalin ta gaya musu ba ita ce ta aikata ba? Sake komawa shafin sada zumunta na Facebook na yi, wanda a nan ne abin ya zama kamar baje koli. Ina shiga na tadda wani bayani akan yadda lamarin ya faru, akan ganinta da aka yi da wuka a hannu. Na jinjina lamarin ina faɗin lallai dole saɓanin tunani ya zo. Ina wannan hali na tunanin zuci, ƙanwata ta shigo, take shaida min an sallami mahaifiyarmu. Na miƙe muka nufi asibiti, jikinta ya yi kyau sosai. Na nema mana ɗan sahu ya dawo da mu har gida. Tunda wannan al'amarin ya faru wallahi ban taɓa iya bacci ba. Saboda da na kwanta sai na dinga mafarkin sanda Ahmad ya miƙo min kuɗi a ofis. Ita kuma Fatima tana kuka akan gwiwoyinta a gabana. Hakan ba ƙaramin ɗaga min hankali yake ba. Musamman a zaman kotu na farko da na ga an kwashe ta an fita da ita kamar ta mutu. Na rasa inda zan sa rayuwata. Na samu mahaifiyata a ɗaki ina kuka, na sanar da ita komai. Ita ma kukan ta tana jinjina al'amarin. Ta kalle ni tana faɗin, na san baka da bakin iyaye, amma kai wannan ce ƙaddararka. Ba shawara zan baka ba, umarni ne. Kuma dan ta ni na yafe maka. Allah ya gani dan in samu lafiya kai wannan ɗanyen aikin. Kuma alhamdulillahi na samu. Ka tashi ka je ka gaya wa 'yan sanda abin da ya faru. Kuma ban yarda da ka ba da layin marigayi ba idan ba a kotu ba. Shi Allah yana sanar da duk bawan da yake yin abu domin sa. Insha Allahu ba za ka taɓe ba, Allah ya maka albarka. Na miƙe na je na samu DPO a daren jiya, na zayyane masa komai. Muna zaune ɗan sanda ya zo yana faɗin ai sun ga wuƙa a ƙarƙashin gadon Fatima. Sai da aka ba su umarnin ɗaukowa, na dubi DPO na ce wallahi ƙarya ne. Bakin su ɗaya da Salim, shi ma aiki yake masa. Ya mai shari'a, iya wannan shine abin da na san na aikata. Wa'annan da kake gani su ne wa'anda suka shige gaban komai. Wallahi iya abin da ka ji, iya shi na aikata. Bayan wannan ban san komai ba. Na ɗauki layin Ahmad ne saboda yadda na ga rashin imaninsu. Na san ko da iya shi zai ishe ni shaida. Kuma ina son kotu ta saka layin, za ku ga saƙon fitar kuɗi. Sannan a bincike wayar Salim, shi ma za a ga shigar alert. Kuma kuɗin da Salim ya turo min, ko naira ban taɓa ba, suna nan a yadda suke. Wallahi na tsani kuɗin gaba ɗaya. A jiya zuciya mai ƙarfi Fatima ta sauke, ta ɗaga hannu sama ta wa Allah godiya. Salim ko ya tsamo tsamo kamar an tsoma ɓera a buta. Tunda Yakubu ya soma ba da labarin Alhaji Al'amin ya shiru, gaba ɗaya tunaninsa ya tsinke, ya rasa ina zai sa rayuwarsa. Sake hargitsewa kotu ta da hayaniyar surutan mutane. Alƙali ya bugi teburin da ƙarfi, yana tsawatarwa. Hajara ce ta sauri ta riƙe mahaifiyarsu ganin tana nema ta faɗo. Riƙo ta tana goge mata ƙwallon da take zuba a idonta. Alƙali ya dubi Yakubu yana jinjina al'amarin. Yanzu ina layin nashi da ATM ɗin yake, sannan ina abokin naka? Hannu ya saka a cikin aljihunsa, ya zaro takarda ya miƙa wa barista Aliyu, shi kuma ya miƙa gaban alƙali. Zazzago takardar alƙali ya yi, sai ga layi da ATM sun faɗo. Abokin Yakubu ne ya bayyana a gaban kotu, dan dama yana cikin masu kallon shari'ar. Tsayawa ya a cikin akwakun tuhuma, gaban shi sai dukan uku uku yake yi. Dan irin wannan kiran hargitsa ƙwaƙwalwa yake. Waya aka kawo aka sa layi, ko minti 2 ba a yi da sakawa ba, sai ga saƙon fitar kuɗi banki sun turo. Juyawa alƙali yana faɗin, tabbas gashi komai ya bayyana, kamar yadda ka faɗa. Kuma gashi date ɗin yayi daidai da rana da lokacin fitar kuɗin. Amma gudun saɓani, bari a tuntuɓi banki mu ji daga gare su. Cikin mintunan da ba su wuce 5 ba, suka samu cikakkiyar shaida daga banki akan fitar kuɗi. Inda abokin Yakubu yake alƙali ya kalla ya soma magana. Malam, kotu na son ta san waye kai. Bello jiki na rawa, hantarsa na kaɗawa ya fara bayani. Wallahi tallahi mai shari'a ban kai shi da niyyar komai ba bayan taimako. Na kai shi gurinsu ne domin su taimaka masa kamar yadda suka saba. A ko ina na ji ana neman taimako nakan kwatanta musu nan, saboda ba iya ni ba. Kusan duka mutanen yankin nan sun san da bawan Allah nan marigayi Ahmad ya suna gurin taimako. Tabbas ya kasance baya goye marayu da marasa ƙarfi. Na san hakan ne ta dalilin taimakon da ya taɓa yi min, wanda har ƙarshen numfashina ba zan taɓa mantawa ba. Ahmad ya min abin da ‘'yan uwana da dangina na uwa da uba suka gaza yi min shi. Ya yi min inuwa da zan daɗe ina shan sanyi a cikinta. Ni kan babu abin da zan ce da bawan Allah nan, sai dai fatan Allah ya sa yana aljanna mafi ƙoƙoluwar daraja. Allah ka gafarta wa wannan bawa naka da ya taimake ni lokacin da nake tsananin buƙatar taimako. Ahmad, kai ka biya min kuɗin makaranta a lokacin da nake shekarar ƙarshe, amma karatu na ya nemi ya tsaya saboda rashin kuɗi. Kai ka tsaya min na gama karatuna, ka karɓo min sakamakona. Sanadiyar hakan yanzu ina aiki na, Wanda shine ya zama sillar rufuwa asirinmu ni da ahalina. Ya mai girma mai shari'a, alkhairin Ahmad gare ni da yanda ji mutane suna yabansa akan taimako. Shi da kansa yake taimaka mabukata ko ba su nema ba. Wannan dalilin yasa na raka abokina lokacin da na gan shi cikin damuwa da ba zan iya fitar da shi a ciki ba. Da niyyar mu ga Ahmad muka shiga kamfanin kamar yadda abokina ya faɗa. Sai muka tarar baya nan. Amma sai aka gabatar mana da wakilinsa, wato Salim. Iya abin da na sani kenan, ya mai shari'a.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.